Zaliha ce a raina, abadan ba za ta mutu ba, tsiran da ni na kwanta ƙarshen raina. Hayya, Zaliha ce a raina, abadan ba za ta mutu ba, tsiran da ni na kwanta ƙarshen raina. Tsiran da ni na kwanta. Zaliha ce a raina, abadan ba za ta mutu ba. Hayya, mai sauraro, ka buɗe kunne, na zo da sauran baituwa kan Zaliha da na barkacin aran nan. Idan har za ku tuna kan batun rashin nan da na cewa Zaliha an yi min ɗin nan, kamar yadda na faɗa na yi yau hakan ne domin na samu tausayawar Zaliha ɗin ne. Kuma gashi na yi nasara a gare ta, na zam zakara a kwan tashi daga yaya da kanwa muka koma so. So. Akanta ita dai ni na daina fashin makaranta, kullum na kan zuwa kan lokaci fahimta. Idan na bata tazarar lokaci ina kanwata, sai in ta sa ido sai ka ce mai yin farauta. Sai in ina gano ta hankali ya kwanta, a kwan a tashi girma har gida na kan rakata, har ma mahaifiyarta ta shaida fuskata. Abin tausayi mahaifin Zaliha ba shi raye. Ƙarshen raina. Kamar kifi da ruwa da Zaliha ni a tare, har ma cikin ajinmu bencinmu na ajere. Bacci kawai yake raba mu, yaya za na jure na yi duk abin da zai sa ta gana yi kuskure. A kanta ni na dage da karatu a makaranta, har ma na samu matsayin prefect ba ni manta. Zaliha ta zamo min garkuwar fahimta, sai dai matsayin da na samu ya jawo min kuka. A lokacin da ake faɗin ayyukanmu da za mu dinga yi wanda ke akan wuyanmu, batu na farko wanda ya ɗauko shugabanmu, batu ne akan so wanda ke gare mu. Ya ce ya sako dokar soyayya a makaranta, sai na jini a raina kamar da ni yake yi, sai na ji a jikina kamar na ajiye matsayin. Ku bi ni a ta bakwai kujiya ya zamu kaya.